أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه سبحانه. وصلى الله وسلم وبارك عليه في الأولين والآخرين، وصلى الله عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكر الغافلون، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa wanda ke tare da mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun kusan gama azumi. Yau in mun kai saura 28 kuma da bakwai. Yawwa, wuyar aiki ba a fara ba, komai nisan jifa, yawwa, komai nisan dare kuma, yawwa, duk abin da aka fara kama an ƙare. Saboda mun kusa ƙare azumi. Yau idan mun kai biyu kenan insha Allah cikin watan Ramadan na shekara ta 1445, yau kuma 12 ga watan Maris shekara ta 2024. Jiya mun soma karatu a suratul Talaq, wadda sura ce gajeriya mai ayoyi 12, kuma ita ce ta 96 a jerin surorin Alƙur'ani. Ta sauka bayan suratul Insan, kafin suratul Bayyina. Lam yakun alladhina kafaru, ita ta fara sauka, sannan wannan, bayan ta sannan hal ata alal insan. Kaga ashe surorin ba jere da suke muke karanta su yanzu ba haka suka sauka ba, amma daga bayan ne Annabi sallallahu alaihi da kansa ya daddora su, ya tsara su yadda ya dace, yadda Alqur'ani yake a can cikin Lahul Mahfuz. Mun karanta ayoyi uku na farko, inda a cikin su Allah tabaraka wa ta'ala yake ba da umarni ga muminai ta hanyar magana da annabinsa cewa idan mun saki mata bisa ga lalura da uzuri da kamawar dalili, to mu kiyaye dokokin Allah wajen sakin su. Daga cikin dokokin nan kuma a sake su a cikin tsarki wanda ba a sadu da su a cikinsa ba. Sannan Allah ya ba da umarni ce a kirge idda, ma'ana in an yi saki a riƙe kwanan wata saboda kada a samu saɓani. Idan mace ta yi jini ta yi tsarki, shi ma a riƙe lokaci kaza ta yi don kada a samu rikici, don kada a shiga haƙƙin kowa. Sannan cikin dokokin shine in an saki mace ka a kore ta daga gidan, ita ma kar ta fita, ta zauna cikin gidan. Ba za a fidda ita ba sai idan ta zo da abin da bai karbuwa, kamar ta rinka zagin uwan miji ko makamancin wannan. Allah ce waɗannan iyakokin Allah ne, duk wanda ya tsallaka su ya zalunci kansa. Kuma abin da yasa Allah ya iyakance mace ta zauna gidan miji ko an sake ta, ya ce la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Baka sani ba ko ra'ayi zai canza nan gaba. Kuma mun gani ya sha faruwa, haka ne ko ba haka ba? Sannan Allah ya ce idan idda ta kusa karewa, ɗayan biyu, daman tana gidanka, ba bugu ba duka ba zagi kai. In ta kusa ƙare idda, in ka canza ra'ayi ka riƙe, in baka canza ra'ayi ba ka sallame ta cikin mutunci, kuma ka sa shaidu guda biyu idan ka saki ko idan ka riƙe. Allah ya ce kuma waɗanda aka sa shaida su tsaye da shaida domin Allah. Wannan wa'azi ne Allah yake mana idan mun iman da Allah da ranar lahira. Kuma sai Allah ya rufe da magana mai daraja, mai tsada, mai amfani, wadda ya kamata kowane musulmi ta zama a gaban idonsa, shine wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya tsare dokokin Allah, Allah zai masa mafita ga matsalarsa. Allah zai azurta shi ta inda bai tsammani, ba sai da calculation ba, ba sai daga albashi ba, ba sai daga adashe ba, ta inda baya zato sai Allah ka masa arziki. Wanda ko ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi, baya buƙatar kowa. Kuma Allah na shirin kai al'amarinsa inda ya so, kuma komai na da iyaka da lokaci da haddi a gurin Allah. Wannan kalmomi suna da matuƙar tsada, kuma in mun yi nazarin su a rayuwarmu za mu yi ta ganin suna ta faruwa. A cikin littafin Abokin Fira na ba da wani labari mai irin wannan takin na cewa kowa ji tsoron Allah, Allah zai masa mafita. Wasu 'yan jami'a ne suka tafi excursion, maza da mata. Su je excursion cikin wani daji mai nisa. Yamma ta yi, sai aka ga alamun hadari yana tasowa. To sai suka ce ya kamata mu tattaru mu koma makaranta. Kowa ya hau bas. Sai da aka yi nisan gaske sai aka tuna, a'a, wancan fa ba a ganta ba. Ashe ta je ɗibar wasu 'yan itace, ko da ta zo mota na tashi, tana hannu tana kuwa ba a jinta. Ba kowa. Ta sheƙo da gudu, ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya. Ga hadari ya taso, ga rana ta faɗi. Tana tafiya ruwa ya fara sauka. Tana, "Allah ka agaje ni, Allah ka cece ni, Allah ka fidda ni." Can sai ta ga wani gida a cikin daji. Sai ta yi sallama. Mai gida ya fito, wani tsalelen saurayi bawan Allah, mabukaci. Ta ce, "Ina neman wurin da zan raba kafin ruwa ya ɗauke." Ci kafin ruwa ya ɗauke kuma ya shiga dare ya fara yi. Me labarin ki? Ta ce kaji kaji. Ya bar ta ƙuryar ɗaki ya dawo baranda. Ko falon babu ai. Ɗaki ne da baranda. Ya tura ta ƙurya ya dawo baranda. Ya kunna mata kendir, shi ma ya kunna ma kansa kendir. Ya zauna zugum, bai ce mata ƙala ba ta ce masa ƙala. Tunanin take yanzu wannan inda na kaɗu kai na shi cikin dare me zai faru gare ni? Can dare ya fara tsalawa sai ta leƙo ta koma. Wani lokacin ta leƙo sai ta ga ya ɗora yatsansa ga kendir, sai ya haka zafi sai ya cire. Can an jima ta sake dawowa, ta leƙa sai ta ga ya ɗora yatsansa ga kendir, duk ya ƙone yatsansa. Gari ya waye, ya dama kunu ya bata ta sha, ya ce mata, "To kin ga nan, in kin bi nan ga inda za ki je, ga inda za a samu taksi." Ya ɗauki ɗan canji ya bata, ya ce, "To in kin je za ki isa gida, Allah ya kiyaye." Mamakin duniya ya kama ta. Ta isa gida. Mahaifinta, ya aka yi haka, daga ina? Ya ce, "Kaji kaji, jiya mun je excursion. Hadari ya taso, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, kuma ga inda na kaɗa kaina." Mahaifinta bai hali ne, sai ya sa ta mota. Ya ce, "Zo mu je." Tiryan tiryan sai ƙofar gidan. Yamma ta yi, shi ma ya je ya ɗan yi buga-bugarsa ya dawo. Sallama ya ga dattijo ƙofar gida, sanda zuwa, zauna ga wurin zama ga ruwa. Ko da ya kalli yatsansa sai ya gan shi lalle da cin gobara. Sai ya fara gaskata abin da yarinyar nan ta faɗa. Da farko shakka yake yi. Me yasa ta kwana ba gida ba? Kuma ita ba tana makaranta ba. To shine yake tambayarsa, me ya ƙone maka hannu? Ya ce, "Wallahi wani abu ne ya faru da ni." Ya ce, "A yi min bayani." Yana kwane-kwane da sai ce, "Anya ba kai ka ƙone hannunka da kendir ba?" Sai shiru. Sai ce, "Baƙuwar da kai jiya kuka yi da ita?" Ya ce, "Wallahi kaji kaji yadda aka yi. Kuma shaiɗan yake gwada mini in shiga in iskota. Shine sai in ɗora yatsata akan kendir. In ce ma rayuwata to wutar duniya kenan fa, ina ga ta lahira." Sai ce yarinya ta fito. Ce, "Kin gane shi?" Ta ce, "Shi ne wannan baba." Ya ce, "To ka isko ni ga adres. Sauran bayani ba buƙatar in faɗa muku."
Ai bai ba a kai ƙarshen wata ba sai da angwanci. Ma aka masa gata, aka shigo da shi birni, aka yi masa promotion game da aiki. Wa man yattaqillaha wa yarzuqhu wa man yatawakkal ala Allah inna Allah balighu qad ja'ala Allah li kulli shay'in. Lokacin auren ya riga yayi ne. Li kulli shay'in qadar, komai na da lokaci. Saboda ka daina gaggawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Jibrila nafakha fi raw'i anna nafsan lan tamut hatta tastawfi rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Jibrilu yayi min wahayi, yana ce mini duk mai rai ba zai mutu ba sai ya cinye dukkan arzikinsa. Duk arzikin da Allah rubuta ma sai ka ci shi, in ka neme shi ta halas, in ka neme shi ta haram. Manzo Allah ya ce to ku ji tsoron Allah, ku nema ta hanya mai kyau. Saboda haka komai da lokacinsa, arzikinka da lokacinsa, rayuwar kama da lokacinta. To anan muka kwana, yau za mu tashi daga kan aya ta 4, wallahi ya isna min al-mahid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Jiya duk karatun da muka yi yana da alaƙa ne da mata wayanda rabuwar aure ta zo masu, suna cikin yanayin wato suna jini suna tsarki. To akwai matan da ba su jini a yanayinsu, ko dai saboda ba su kai ga yin jinin ba. An aurar da yarinya 'yar shekara 9, ya halatta ko bai halatta ba? Early marriage halal ne ga shari'a, duk wanda ya haramta shi ya kafirta, halal ne. Amma idan an yi, ana shata dokoki waɗanda za su yi daidai da yanayinta. Shi yasa ba kowa ake ba ƙaramar yarinya ba, sai wanda yana iya kiyaye doka. To kaga in shekara 9 ba ta yi sai haila ba, an aurar da ita saboda ƙurciya ta yi ta hauka, shi kuma ya kasa haƙuri. To irin wannan in ya sake ta ya za a yi? Gashi ba ta fara haila ba. Can kuma duka tabaraka wa ta'ala yana magana game da a sake ta a cikin tsarki, to ita ko fara hailan ma ba ta yi ba. To in an sake ta ya za ta yi idda? Sannan akwai mata masu ciki, ga al'ada mace in ta ciki ba ta haila, wannan jinin da yake zuba wata-wata shi zai kume, Allah ya canza shi mai da shi abinci a riƙa ba jaririn har da aka haife shi. To sannan akwai matan da sun wuce hailar, sun shiga menopause. Ga al'ada mace da ta wuce 50, haila za ta fara mata wasa, da ƙarshe sai ta zo ta ɗauki, mafi yawa da wajejen shekara 55. Amma wata mai lafiyan jiki takan kai 57 da 8, amma yana da wahala mai shekara 60 ta zan tana al'ada, yana da wahala. To sai Allah ta'ala ya magana waɗannan a cikin wannan aya. Ubangiji ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum, waɗannan da suka yanke ƙauna daga yin haila cikin matayenku, in irtabtum, in kun samu kokwanto. Wannan kokwanton malamai sun yi ta dogon shari'a kasa, me yake nufi kokwanto? Mafi a'ala shine mu ce in kun yi kokwanto Game da hukuncin su bayan wancan da ya gabata, wanda za a haɗa shi da wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun. Ita ba ta da ƙuri'i, don haka kuna kokonto game da lamarinta. Sai Allah ce fa iddatuhunna salasatu ashhur. To iddar da za su yi wata 3 ne. Wannan shi nuna kenan lafiyayyar mace bisa al'ada tana tsarki duk wata sau ɗaya. Don haka idan mai kwana 5 ce, da ta kwana 25 jini zai zo. Tana cika kwana 5 ta yi tsarki. Bayan wasu kwana 25 jini zai zo. Tana cika kwana 5 ta yi tsarki. Idan mai kwana 7 ce, to za ta yi tsarki na kwana 23, ta yi jini na kwana 7. Saboda haka duk wata al'adance mata ke jini su yi tsarki. To tun da haka ne, wadda ba ta jinin ta riga ta gama ta wuce shi, sai aka ce to ta yi wata 3. Walla'i lam yahidna, haka su ma waɗanda ba su riga suka yi haila ba. Kaga duk wanda ya ce maka ba aurar da mace sai ta balaga, to ya karyata wannan aya. Don ga Allah na magana idda saki, kuma ya kawo walla'i lam yahidna, waɗanda ba su fara haila ba, har sun yi auren har ma an sake su. Don haka irin tunanin Turawa na cewa dole sai yarinya ta kai shekara kaza aurar da ita, babu shi a musulunci. Su kansu Turawan ƙarya suke yi, domin aure shar'antacce abba su yadda a yi karamar yarinya ba, amma fasikanci babu wanda ba su yi. So early marriage ne abba su yadda da shi ba, amma sun yadda da early fornication, suna zina wuri. Don haka in ka ga dattijo ya aurar da yarsa da wuri, kar ka zarge shi. Ta je ta yi halastaccen zama da namiji ya fi ta yi haramtacce, musamman a yanayi na irin Afirka da kuma inda muka fi sani nan gida, wuraren da da yawa abin da zai riƙa mai karantar da alu baki a in an gai likafa ko badal ba shi ne ba, ban iya shi ba, in na kure ku yi min haƙuri. Mu alihi ba jibi dele mun kai a can gwalwawo zaira amangol wawu ya aratku ke hula mu mimi nuna rat alihi lallan hasakeri alihi lamura ha can gwal mimi nuna rat shi muka yi. To in ka samu malamin da ke koyar da wannan, kila daga Fatiha zuwa alamtar kai ba za ta iya. In ta wuce nan shi ba za ta ƙure shi. To ya za a yi? Sai ta yi ta zama tana garuwa a cikin ƙauye har wasu ƙatti su yi ɓanna da ita, sai ya aurar da abasa. To babban abin da ke hana a yi aure da wuri shine zan akwai ilimi. Haka idan Turawa suna son mu bi tsarinsu na barin 'ya'ya su balage a gidaje, to su yi ƙoƙari su sa gwamnatocinmu da ke yi musu ɗa'a su inganta tsarin ilimi. Duk wanda ya san yarsa za ta samu karatu, zai bata sai ta ilimi sannan ya aurar da ita. To haka duk wanda yake da ikon ya ba ɗiyarsa ilimi, ila yana birni inda akwai makarantu, ko kuma yana da halin da zai kai ta makaranta ko me nisa, to ya fi kyau ya bari ta yi karatu. Domin me? Karatu yana sa ƙwaƙwalwa ta nuna. Idan aka aurar da yarinyar da ba ta da ilimi, so da yawa zaman auren yakan ba ta wahala. Hakika ma yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ke kawo rabuwar aure shine a aurar da mace bata san makama aure ba saboda ba ta da ilimi. A yanayi namu ba ko menene iyaye ke iya karantar da 'ya'yansu ba. Akwai abin da ba za mu yadda a karantar da shi a makarantu ba. Akwai ilimin da suke kira sexuality education, ilmul jins. Mataki-mataki ne. Akwai wanda ko ƙaramin yaro ana karantar da shi. Misali, sanin cewa ya za a rufe al'aura, ya za a yi tsarki na fitsari, ya za a yi tsarki na bayan gida, in rihi ya fito bai hukuncinsa. Wannan bai sexuality education. Menene bambancin namiji da mace, raba su wurin kwana, duka wannan sexuality education. To amma akwai level ɗin da ga al'adanmu yana da wuya iyaye su koyar da shi. Zaka sai yaro ya tafi makaranta ko yarinya ta tafi makaranta, ta kai wani mataki ta kafin ta samu wannan ilimi. Sannan akwai ilimin zamantakewa wanda in yarinya ba ta da shi, shi ma kawar da ita takan iya samun matsala. Saboda haka in ana samun karatu ana rage auren wuri, amma in ba a samun auren wuri dole ne, in ba haka ba za a san ɓanna wuri. Da auren wuri da ɓanna wuri wane ya sauƙi? Allah ta'ala ya ce ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna.
Su kuma masu ciki idda suna ƙarewa ne idan sun ajiye cikin da suke ɗauke da shi. Saboda haka mutum ne ya zo matarsa na da ciki wata 9, tana ta fama wahala da aikin gida. Sai ya ce mata ina tuwo, ta ce na tuka amma ban gama biya ba. Sai ya zari faɗa, ya rinka fushi, har ya ce ya sake ta. Yana sakinta sai ta aza hannu bisa kai, sai wato ainihin sai biki, sai naƙuda ta taso, sai ta haihu. Shikenan sai a ce ina tsohon saurayinta, ta ɗora maka aure, saboda ta gama idda. Ko kuma wasiƙa ya aiko kamar irin na jiya, na jiya daga Yaman fa ya aiko mata wasiƙa. To ana kawo wasiƙan nan, ita kuma tana naƙuda sai ta haihu. In ya dawo sai a ce to ka tsaya garka, don yanzu ba gidanka ba ne. Akwai mace cikin wadda ba muharramarka ba. Kun ga kenan a nan Allah ta'ala ya kammala muna sauran mata. An yi maganar mai haila ya yi tsarki, an yi maganar yarinya ƙarama wadda bata fara ba, an yi maganar tsohuwa wadda ta gama, an yi maganar mace mai ciki. To me yasa ya halatta a saki mace mai ciki? Saboda an riga an san lokacinta, da ta aje ta gama idda. To ita kuma mai shayarwa fa, mutum ne ya saki matarsa da ɗanyen jego wata 2, kuma ga al'ada mata ba su jini har sai sun yaye, ita kuma tana yaye idan yaro ya kai shekara 1 da wata 7. To nan da shekara 1 da wata 5 ba za ta yi jini ba. Menene hukuncinta? Ya za a yi? Aftuna ba jurina za ta jira sai sanda ta yi tsarki. Amma wasu malamai sun fita ce ya halatta ta je asibiti a mata allurar da jini zai riƙa zo mata duk wata, ana yi, ko ba ta ƙwayoyin da za su daidaita wannan. Ana iya ba ta ƙwayoyin family planning, sai a sa mata tsari ce in kin kai ranar kaza ki dakata, da ta dakata sai jini ya zo, in ya kwanukan sai ɗauke ta yi tsarki, kun ga ta samu tsarki guda. In ba haka ba za ta jira sai sanda ta gama idda. To akwai waɗanda su kuma al'adance sukan shekara ba su yi tsarki ba, ba su yi jini ba. Wannan ya faru a nan garin ba da daɗewa ba. Wani ne ya saki matarsa, na ce har yanzu tana cikin idda, don haka a nemi izininsa ya ba ta dama ta je Makka. Wannan shine hukunci. Habban ibn Munqiz sahabi ne, ya saki matarsa zamanin Sayyidina Usman, tana da jego ta shekara. Mu duk auren da ka halarta an ɗaura shi, to wata rana sai ɗayan goman nan ya cin mashi. Iddatin ta duna, ita ba ta da idda. Sannan dole a bata mazauni, akwai da an sake ta ba dole sai an bata mazauni. Kala 10 kenan. Don haka kowane hukuncinsa daban a shari'ar musulunci. Wato ma'ana rayuwarmu ba abin da addinin musulunci ya bari. Yadda za ka hulɗa da kowa Allah ya iyakance doka ce, ko musulunci ɗaya haka. Zaɓi duk wani addinin da yake baka sha'awar da musulunci, ka je ka gani akwai irin waɗannan hukunce-hukunce, babu su. Sannan kuma aka sanya su a matsayin dokokin Allah, aka ce duk mai tsoron Allah to ya kiyaye su. Baka anan ma sai Allah ta'ala ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kawo masa sauƙi cikin lamarinsa. Kaga kenan wanda bai ji tsoron Allah ba, to duk wahalar da ya gamu da ita kada ya koke da kowa sai kansa. Zalika amrullah, wannan umarnin Allah ne, hukuncin Allah ne da ya yanke, anzalahu ilaikum, ya saukar da shi zuwa gare ku ta hanyar Alqur'ani. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai kankare masa zunubansa, wa yu'zim lahu ajra, kuma zai girmama masa lada. Don haka ba abin da ya kai tsoron Allah. Kaga kenan tsoron Allah mabudi ne na rayuwa, mabudi ne na ni'ima, mabudi ne na jin daɗi, mabudi ne na sauƙin al'amari. Allah ka sa mu cikin masu tsoronka. Askinuhunna.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Na'am.
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن، وأتمروا بينكم بمعروف.
نعم.
وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى، لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Askinuhunna min haythu sakantum. Ku zaunar da su inda kuka zauna. Ma'ana kar ku canza musu mazauni, ku yi ƙasa da su. Gidan haya ne ya ɗauka mata na miliyan 7. Yanzu da suka samu saɓani, ya sake ta a watan March, kuma March hayar shekara ke ƙarewa. Ya ce a je a nemo mata na 350,000, ya fidda ta daga gidan miliyan 7 ya kai ta can ta yi idda. Allah ya ce ba haka ake so ba. Askinuhunna min haisu sakantum, inda kuke zaune ku zaunar da su. Don haka in gidan 100,000 ne a zauna na 100,000, in na miliyan 1 ne a zauna na miliyan 1, in na miliyan 10 ne ma a zauna a na miliyan 10. Ni'ima da take cikin ta kar ta canza lokacin idda. Min wujidkum, daga abin da kuka samu, tunda kowa da irin samunsa. Wani yana da one bedroom, wani two bedroom, wani BQ ɗinsa ma ya fi three bedroom. BQ kamar yanzu kaga duk Najeriya gaba ta kai BQ ɗina ba, insha Allah aljanna duk Najeriya. Don BQ ɗina har da jiragen sama za a yawo ciki insha Allah. Ana kawo min ziyara yaro. To kaga Allah ya bambanta mutane. Don haka Allah bai yadda a wulaƙanta mace ba ko an sake ta. Min wujudkum, abinda kuka samu daidai arzikin. Wala tudarruhunna, kada ku takura musu, litudayyiqu alaina, don ku kuntata musu ku sa su fita. Wani da baki ma sai ya kore ta. To zauna, ai koma cikin bukkan nan ta uwayenki lokaci ya kusa. Kaga zai bakanta mata rai. Sai ta ce to ta ma fasa zaman, ta tafi. Ko ya rinka mata habaici da arash. Yi ƙoƙari lokacin ki ya kusa kare, akwai da zan kawo. Akwai mai jiran wurin nan, hanzarta ki tashi. Wani kuma da aiki. Na san wanda ya saki matarsa, uwayen suka ce ba za ta tafi ba tunda Allah ya ce ta yi idda nan ta yi. Shi kuma sai ya rinka ran da zai kwana gidan bai faɗa ma uwar gidansa da take wani wuri, bai faɗa mata ya saki wannan matar ba. Don haka ranar kwananta sai ya zo da janaretansa ya kunna a sha iska. Gobe in ya sai ya tayi da janaretansa ya bata cikin zafi. Kaga wannan takura mata yake don me? Don ta ji ba ta buƙatar zama. To Allah bai yadda in an saki mace a gidanta kuma a takura mata ba, a bar ta haka nan cikin ni'imarta. Faɗa min jama'a, wa ya kare mace kamar musulunci? Allah ce wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. Idan kun sake su alhalin suna da ciki, to ku ba su nafaka, ku ba su abinci, hatta yada'na hamlahunna, har sai sun haihi 'ya'yan da kuka wato suka ɗauka muku cikinsu. Kenan lokacin da mace take da ciki ko an sake ta sai an ciyar da ita, don ba ita ɗaya ka ci ba, har da ɗanka ko ɗiyarka. To in aka haifu, fa in arda'ana lakum, in sun yadda su shayar maku da 'ya'yanku, fa atuhunna ujurahunna, ku yi jinga da su ku biya su. Don haka lokacin da mace ta haihu bayan an sake ta, ta gama idda, sai ta ce to a faɗa ma uban yaro ya yake son a yi. Ƙasashen Larabawa su ba dole ne mace ta shayar ba. In fact, Akwai darajar da mace ke kai a ga cewa na kasa ne gare ta ta shayar. In gidan babban gida ba su shayar da nono, ba daraja ba ce, sai dai a nemo ƙauyawa su shayar. Ita ce to shikenan, a nemo da za ta shayar. Amma dai kamar na faɗa muku jiya, malamai sun ce wannan nonon farin dole ne a bashi, amma daga nan sai ya je nemo da za ta riƙa masa ɗansa ko ɗiyarsa. Allah ce wa tamiru bainakum bi ma'ruf, kowannen ku ya umurci ɗan uwansa da yin abin da ya kamata. Ku kalli maslahar yaron, domin jin daɗi ya kawo shi, haɗuwar jin daɗi ta kawo shi, kada rabuwar rashin fahimta ta shahe shi, kada uwa ta tura shi ya je inda zai wahala, kada uba ya bar shi ya ƙi ba da nafaka ya sha wuya. Laka wa tamiru bainakum bi ma'ruf, kowannen ku ya umarci ɗan uwansa da yin abin da ya kamata. Jiya na ba da misali da mai shayarwa ta ce kullum 5,000 za a bata. To in dai ba wadatacce ne ba mijinta, akwai wahala. 150,000 ga shayarwa ga wata yana da yawa. Shi kuma sai ya tsayin sa, wallahi ne ₦300 zan baki, 9,000 ga wata. Tsakani da Allah akwai cutarwa, domin 300 abinci guda na 300 ba mai kwasuwa ba ne in mai kyau ne. Alala 300 mace mai shayarwa sai ta canye ta lokaci guda. Alala da biɗin ruwan sanyi kuma a ce ba su cikin 300 leda fiye wata. To saboda haka sai a tsakaita, ya ɗago ita ma ta ɗago. Allah ce wa in ta'asartum, in kowa ya takura ma wani, ita ta ce ba ta yadda sai da kuɗi masu yawa, shi ko ya ce bai iya bayarwa sai kuɗi kaɗan, fa saturdi'u lahu ukhra, ay falturdi'hu ukhra, a nemo wata ta shayar da shi a biya ta. A nan malamai suka ce amma fa banda in ya ƙi karɓar nonon kowa, don akwai wanda shi ƙanshin jikin kowa bai iya karɓa sai na uwarsa, kamar yadda Allah ya sai ma Annabi Musa, duk wanda aka kawo, wa harramna alaihi almaradi'a min qabl, duk wanda ta zo ta bashi sai ya tartsa kuka. Sai kanwarsa ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Sai Allah ce in kadat la tubdi, kaɗan ya rage ta faɗi cewa kai ƙanina ne fa. Sai da ta kawo shi ta ce ni na san wanda in ta shayar da shi zai karɓa kuma za ta riƙa shi, za ta kula. Bai aka kika sani? Allah bai ba Fir'auna basirar faɗin haka ba. Aka kawo shi, ya ansa, ya sha sha sai da ya ƙoshi. Sai aka ce to ki je ki shayar da shi, a sa mata albashi na alfarma. An maida mata ɗanta kuma an sa mata albashi. Daman Allah ya faɗa mata auhayna ila ummu Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Sashi cikin akwati ki jefa cikin ruwa, za mu maida miki shi, kuma nan gaba manzo ne ma, kuma kar ki samu damuwa, kar ki bakin ciki, zai dawo. Imani sai ta je ta bayar. Sai Allah ya ci gaba da cewa liyunfiq du sa'atin min sa'atihi, mai yalwa ya biya kuɗin jinga yalwace, ma'ana miliyoniya ya ba da miliyoyi, thousandonia ya ba da thousands, hundredoniya ya ba da hundreds. Ma'ana a diba income ɗin shi. Mutumin da yake zuwa kullum ya yi aikin tintilaka ya samu 5,000, to in ka ce kullum sai ya bata 5,000, shi kuma ya ci me? In yana da wata mata fa, sauran hidimominsa na rayuwa fa, ina transport, ina magani? Amma kaga a 5,000 aka ce kullum ya ba da 1,000, ai an sassauta. In ta ce ita kuma 1,000 baya isar ta, ita ma kuma bata yi ƙarya ba, in dai ba wani income gare ta na daban ba. 1,000 in ka raba ta uku, tana cin abinci ga mai shayarwa, ana buƙatar ta sha kunu mai kauri da sassafe, inda so samu ne a sa gwangwanin madara, to ko babu dai a sa suga ko. To kunu mai kauri da suga shi kaɗai, in babu ƙosai ko burodi, yana kai hantsi. To ko kaddara min nawa za ta sha? In aka kai hantsi tana buƙatar ɗan da tuko kwaɗo. Can bayan azahar akwai buƙatar shinkafa da wake, kuma in so samu ne a ɗan sa yaji da magi, a ɗan barbaɗa mai komi ƙarancinsa. To in dare ya dole a tuƙa tuwon masara ko na dawa Tare da haka akwai ruwan wanka, akwai na wanki, akwai sabulun wanka, akwai na wanki, akwai na tsarkin jariri. Ko da babu famfas akwai napkin irin na dori. Saboda Allah ya ce ba ta 1000, in ta ce ba ta ansa, ta yi daidai ko ba ta yi daidai? So shi yasa alƙali duk sai ya diba waɗanga abubuwan. Haka shi ma dattijo mai sulhu, shi ma duk sai ya duba waɗannan abubuwan. To shi yasa Allah ta'ala ce wa atamiru bainakum bil ma'ruf, kowane ku yayi abin da ya dace. Fa in ta'asartu fasaturdu lahu ukhra. Amma in abu ya faskara, to a bashi dan shi ba wata. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda aka takura masa arzikinsa, to ya bayar daga abin da Allah ya bashi. Baka adiba nawa albashi, sai a ce ai mai gadi ne 18,000 ake bashi, sai a ce to ya raba biyu ya bata tara. Wallahi ba su isa, ta ce ki haƙuri da su, su a halinsa. Ki ma ki je ki bi wata hanya, ya haɗa daga daka ko ga sussuka ko wani abu ki samu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataka. Ji Ubangiji mu mai rahama, ya ce Ubangiji bai ɗora ma kowa sai abin da ya bashi. Allah bai baka abu ya ce ka baya. Yanzu da yawan munan ni da ku, Allah bai ce mu yi zakka ba, don bai ba mu abin da za mu yi zakka ba. Amma gefe gefe akwai waɗanda su wajibi ne duk shekara su yi, saboda ya ba su abin da za su yi zakka. Nan da duk wanda ka kallo, duk galibi ƴan uwana na bayan Allah, ƙananan attajirai da mahaukatan gwamnati. Ma'aikacin gwamnati na zakka? To me ya ci bale ya zakka? Ya za kullum.
الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا. قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. قد أحسن الله له رزقا.
Muna ba waɗanda suke jin zafi sosai haƙuri na rashin kunna fankoki, saboda inverter ce muke amfani da ita, kuma ba ta da ƙarfin da za ta tuƙi masallacin nan, ko kuma ba mu da ƙarfin da za mu yi ta sayan gas halin da yake ciki yanzu. Haka in wani bawan Allah ya ga yana son samun lada, ya kawo mana diro na diesel da muke amfani da shi, ko jarkoki ko nawa ne, to Allah ya saka masa da alheri. Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi. Allah ya ce da yawa akan samu alƙarya atat an amri rabbiha, wadda ta yi taurin kai, ta bar umarnin Ubangiji, wa rusulihi, ta kauce ma manzanninsa. Fa hasabnaha hisaban shadida, muka yi mata hisabi mai tsanani. Wa azabnaha azaban nukra, muka azabta ta azaba mai tsananin muni. Wa zaqat wabala amriha, sai ta ɗanɗani wahalar al'amarinta. Wa kana aqibatu amriha khusra, kuma ƙarshen al'amarin ta ya zama hasara. A'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah ya yi musu tanadin azaba mai tsanani. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ulil albab, ya ku masu hankula, alladhina amanu, da kun riga kun imani. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra, Allah fa ya riga ya sauka muku da zikiri. Wani zikiri ne? Rasulan, manzo ne, ya tulu alaikum ayatillah, wanda yake karanta muku ayoyin Allah, mubayyinatin, ayoyi ne waɗanda bayyanannu suke, liyukhrij alladhina amanu wa amilus salihati min adh-dhulumati ila an-nur, domin Allah ya fidda waɗanda suka yi imani, suka yi masu rakiya, suka yi imanin, suka yi imanin su rakiya da aikin ƙwarai. Allah ya fitar da su daga dubbai zuwa ga haske. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, yudkhilu jannat, Allah zai kai shigar da shi gidajen aljanna. Allah shigar da mu gidajen aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin ta saboda ni'ima, khalidina fiha, suna matabbata a ciki, abadan, babu fita. Kad ahsana Allahu lahu rizqa, hakika kowa Allah ya kai aljanna to ya kyautata masa arziki. Allah ka kyautata arzikin mu cikin aljanna. Waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa hukunce-hukuncen da Allah ya yi magana da saki da aure da kome da idda da gado da sauransu, hukunce-hukunce ne da Allah bai ɗauke su da wasa. Kuma har ya kai ga kacin cewa al'ummar da ta bijire ma wannan, to azabnaha azaban nukra. Rashin aiwatar da shari'ar Allah, ba wacce shari'a ta yanke hannun ɓarawo, ta kashe wanda ya, rashin aiwatar da shari'o'in Allah a cikin al'amuran rayuwarmu to yana hukunta a azabtar da mu. Saboda haka babu abin da ke halaka al'umma kamar barin Allah da barin dokokin Allah. Babu abin da ka saukar da ni'ima ya inganta rayuwa kamar gyara da hana ɓanna da ɓoye wanda ake yi. Daga nan aikin hisba ya zama wajibi. Alladhina in makkannahum fil ard aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatu al-umur. In mun ba su mulki, mu bi abin da suke yi, za su tsaye da sallah, su ba da zakka, su tsaye da hisba, shine umarni da alheri da hani daga abin. A rinka ce mutane lokacin sallah ku shiga masallaci, ku rufe kasuwa ku shiga masallaci, ku rufe shaguna ku yi sallah. In wasu suka fito suna baɗala, a hukunta su, a kama su, a jefa su motocin hisba, a kai su gaban alƙalai, a yanke musu hukunci na suna so su ɓata ƙasa.
Don haka duk wanda ya hana ɗauko wannan, to kamar ya ɓamɓaro bala'i ne ga ƙasa. Don haka duk jihar da ke da hisba, to su yi murna su ƙarfafe ta. Duk jihar da ba su da hisba irin Sokoto, wanda su ya kamata su zama gaba ga irin wannan lamari, to su dage su yi ƙoƙari a same ta. Su kuma masu aikin hisba su ji tsoron Allah, su yi komai bisa ga doka da ƙa'ida yadda ba saba ma Allah. Amma matuƙar ba aikin hisba, to wallahi al'umma tana cikin halaka.
Sokoto akwai muhtasib.
Akwai mutasib, amma ba mai hisba. Wannan ofis ɗin daga fadar sarki musulmi na alfarma ne, ko shi kake jira?
A ya kamata a ce lokacin Shehu.
Ya kamata na ɗaka.
Lokacin Shehu nufin aiki ne.
Kun san mutasib ya cika, ya rasu, kuma wannan na cikin magada, don haka mu sani ba ko sai ka mai kan bi
Aiki ne. Ina nufin aikin muhtasib lokacin Shehu musulunci Hisba, exactly.
a rayar da ofishin hisba. Akwai mutasib tun zamanin mujaddid dan buɗe ofis, kuma wanda aka naɗa ba da daɗewa ba ya rasu. Amma ko an naɗa shi, in dai ba gwamnati za ta ɗaure masa gindi ta ba shi hukumar hisba ba, da mutasib zai zauna dai ramzi ne kawai, suna ne kawai. Amma kwamanda na hisba shine mutasib na hakika. Wajibi ne kowace jiha ta samar da masu hisba waɗanda aikin su shine su yi wa'azi, su yi gargaɗi, su luras, in ta kama su hukunta, kuma sai a musu doka wanda za ta aiwatar. Gwamnati da ta gabata ta yi ta faɗi tashi akan wannan, ta yi ta yawo da hankalinmu, aka rubuta dokoki, aka kai majalisa, aka yi ta tantancewa, aka yi ta mece-mece, aka yi ta shan shayi da Five Alive. Amma ƙarshe sai da su barin gado, sannan aka naɗa kwamitin hisba wanda ba ba shi ƙarfin da zai aiki. Don ina zato har gwamnati da ta wuce ta ƙare, hisba ba ta da ofis, amma ba sani ko akwai. To don nan gwamnati ta zo sai ta rusa wancan na je kana yi ka, ita kuma sai ba ta yi na ƙwaran ba. Da haka yanzu muna ba da shawara gwamnatin jihar Sokoto da sauran gwamnatocinmu na musulmi su hanzarta su tabbatar da hisba, kuma a sa mutane masu kirki, masu tsoron Allah, masu iyawa. Dan hisba tana buƙatar mutum mai wato ba ilimin addini kaɗai ba, har da wayewa, ba wayewa kaɗai ba, har da himma da rashin tsoro, ba waɗannan kaɗai ba, har da sanin doka, ba wannan kaɗai ba, ya kamata ya zama muzakkari ne wanda yana iya wato fitowa da shiraruwa iri-iri wanda za su hana munkari su bayyana ma'arufi. Waɗannan ayoyi da wuya mu samu lokacin da za mu ba su haƙƙinsu da sharhi. Ga shi a nan Allah ta'ala ya yi wani nuni zuwa ga manzo da Alƙur'ani, nuni cikin hikima. Ya ce kad anzala Allahu ilaikum dhikran, sai ce rasulan. A'a, rasulu shine zikru. Mafiya alqur'ani, a cikin alqur'ani, alqur'ani kansa shi ake ce ma zikr. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalna, aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, inna nahnu nazzalna adh-dhikra. To ayoyin Allah su ne zikr. Min da Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam yake cewa, ko kuma mutane suke cewa, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru innaka lamajnun. To amma nan sai Allah ce kad anzalna ilaykum dhikran. To haka sai su malamai suka ce idmari akai, kad anzalna ilaykum dhikran wa arsalna rasulan. Kad anzala Allahu ilaykum dhikran wa arsala rasulan. Allah ya saka muku da Qur'ani, ya aika manzon da zai karanta Qur'ani. Wasu kuma suka ce a'a, rasul din ne badal. Kad anzalna ilaykum, kad anzala Allahu ilaykum dhikran huwa rasul. Mun sauka muku da ambato, menene manzo? Ko kuma rasulan yatlu alaikum ayatina, manzo ne ya zo yana karanta muku zikran din can shine ayatin. Wasu kuma suka ce a'a, zikran a nan sharafi ne. Kad anzala Allahu ilaykum zikran, Allah ya saka muku da daraja, kamar da Allah ta ce innahu la zikrun laka wa liqaumika. Daraja ne ga Qur'an, daraja ne ga mutane. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum. Mun saka muku da Qur'anin da daraja kuna cikin sa. Wasu kuma suka ce a'a, Rasulan ɗin nan muntasib ne bil ighra, kamar yadda zaka ce as-sayyara as-sayyara, ga mota can, ga mota, kaga wani yana tafiya kasa, kaga ga mota can, sheka ka cimma mota. As-sayyarata as-sayyarata, al-ighra. Ba haka kad anzala Allah ilaykum dhikra rasulan, ga manzo nan ku riƙe shi. Nughrikum bir rasul, muna yi muku kwadaitarwa da manzo. So kai ne cikin wannan ayoyi kila sai mun sake karanta su gobe, saboda babu lokaci wadatacce da za mu fassara su mu ba su haƙƙin su. Amma muna tuni da cewa an riga an buɗe asusun marayu, don haka wanda Allah ya hore masu su kawo. Muna so sutura, muna son abinci, muna son kuɗi. Kuma wannan masallaci gwargwadon abin da ake buƙata an yi masa, amma dai muna buƙatar gas domin a riƙa kunna fankoki lokacin da muke tafsiri. Tarawih kamar yana jin bati da wannan mata ta yi mata kaɗan. Saboda haka a ba da gudunmuwa saboda Allah, musamman ne ta marayu. Nan gaba kaɗan za mu ayyana mutanen da za su karɓa, za mu kuma bayyana asusun da za a sanya a ciki. Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya saukar da aminci a gare mu. Wannan azumi Allah ya sauke mana shi, Allah ya sa a yi ruwa mai yawa, mai yawa, mai yawa a cikin azumin nan domin mu samu sauƙi. Sannan kuma Allah ya yi ruwan kuɗi a ƙasar nan su shiga aljihun kowa. Allah shigar da tausayi da rahama da jinƙai a cikin masu kuɗi da 'yan kasuwa da attajirai da masu mulki da sarakuna har da malamai, duk su zama suna da tausayi, suna jinƙayin al'umma. Allah ka ɗauke mana fushinka, ka ɗauke mana wahala. Ubangiji, duk ɗan uwanmu da suke cikin tashin hankali a jihar Sokoto, a Zamfara, a Katsina, a wajen Najeriya, Falasɗinu da ko'ina da ko'ina, Allah ka amintar da su. Wanda ba su da lafiya, Allah ka sauwaƙe musu, ka ba su lafiya. Allah ka sa mu cika da imani mu gama lafiya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.